AMD TV Hausa, tashar al'umma. AMD TV Hausa. Masu kallon sauraron mu, jarumar masana'antar Kano Rahama Sadau ta wallafa wani hoto bayan sallan nan a cikin shafinta na sada zumunta, wanda ƙafarta take ɗaure da wata sarƙa a ƙafarta. Wannan hoto ja mata cece kuce a shafukan sada zumunta, musamman ma masoyanta wanda suke bibiyar fina-finanta na masana'antar Kannywood. Jarumar Rahama Sadau ta wallafa hoton ne bayan sako sallar babban idi na shekaran jiya nan da ya gabata. Haka zalika kuma mutane wasu an kare da abin da yake faruwa ba, sai dai ita jarumar ta ce, "Barka da sallah, ga wankan sallah na nan masoyana, ina muku fatan alkhairi, ba dare ba ranar Rahama Sadau." Sai dai kuma wasu daga cikin mutane da suka bibiyi shafukan nata na sada zumunta suka dinga Allah wadare da wannan hoto. Duba da yadda muka mutane suna ɗaukar wannan hoto, suna ɗaukar iya kafarta, suna yin comment kuma su posting a shafukan nasu na daban-daban, su ce babu shakka Rahama Sadau tana ƙungiyar lesbian, abin da suke zarginta. Babu shakka yau gashi ta tabbatar musu da zargin da suke mata Rahama Sadau. Bayan wannan cece kuce da ake a shafukan sada zumunta na hoton wannan jaruma na masana'antar Kano Rahama Sadau, ita kuma jarumar bata ce komai akai ba, ta ja bakinta ta shiru. Wannan shine ba dama wanda suke bibiyar shafukan sada zumunta, musamman ma na jarumar Rahama Sadau, dama cewa lallai babu shakka Rahama Sadau tana ƙungiyar nan ta lesbian da ake zarginta da shi, saboda bata yi magana akai ba. Ko me yake faruwa dai? Ku dai ku biyo mu a cikin tashar tamu ta MDTV Hausa domin ci gaba da nishaɗantar da ku da ba ku labarai kai tsaye daga masana'antar Kano. AMD TV Hausa ta ku ce.